Shi yasa Najeriya tana da abun ban mamaki ƙwarai. Yanzu ba ku ga wani bawan Allah ba a social media kwanan nan? Shi kuma ta hanyar ya ɗuɗɗura zagi, daga nan ɗaukakar ta zo mai. Da fitowa ya ce a taimake shi don Allah, eh, da ka ga sai a hankali. Amma tun da ɗuɗɗura a shari'a yake yi, shi kuma ta wannan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ya zai samu abin da zai samu hannun mutane. Malami nawa ne zai zo ya karantar da mutane, ya mutu ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, bai samu irin wannan kulawa ba, bayan ya ba da lokacin shi ya karantar da mutane addini? Shi yasa na sha faɗa nake cewa da yawa daga cikin mutanenmu, idan an zo ana maganar a ba da gudunmawa ta addini, ba bayarwa suke ba, sai zargi da hujja cewa ana kashewa. Ina ruwanka? Kai dai ka bayar kawai, ka koma gefe. Wa'annan da Allah ya faɗa ya ce ana cinyewa, bayan cinyewa su hana mutane bin tafarkin Allah. Da Allah kaga sun daina bayarwa? Eh, na faɗa na ce kafin ina ganin mu tafi hutun Ramadana, na ce yanzu akwai fasto ƙwaya ɗaya a majami'a ƙwaya ɗaya, yanzu case ɗinsa na garanta yana EFCC, ya ɗibi kuɗi miliyan 1000 da miliyan 300 a ƙarƙashin coci ƙwaya ɗaya. Na ce duk ƙungiyoyin addinin Musulunci in ka tara su, na rantsi da Allah ba su da wannan kuɗin. Saboda me? Hanyar da suke samun kuɗi ta bambanta da hanyar da Musulunci kuɗi ke shigo mai. Eh, yanzu nan gurin wannan masallacin gaba ɗaya da aka yi proposal za a gina shi, za a yi komai, dala abin da aka sa za a yi shi ya kai biliyan 1 miliyan 1000? Bai kai ba. Ba na tsammanin ko rabin biliyan ya kai. Eh, ka gani, miliyan 300 da wani abu ne. Amma ku duba yadda kuka ga ana ta ƙara-ƙara. Eh, kuma wasu wannan ita ce hujjarsu: in an bayar za a cinye. Ina ruwanka? Ka bayar. Kai dai ba ka bayar saboda Allah ba. Allahn da ka bayar saboda shi zai hana baka sakamakon alkiyama ne? In dai dama saboda shi kai. To wallahi mafi yawanci ba bayarwa mutane ma suke ba, sai zargi, sai tuhuma. Ga wanda Allah ya faɗa ya ce da ya'kuluna amwalan nasu bil batil, suna cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna. Amma ko gobe bari ka ga ai kira tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren a ce a kawo kuɗi, za ka ga suwaye za su bayar da nasu, suwaye za su riƙe nasu, suwaye. To shine malam yake cewa huwa ma ya'khudunahu, abin da suke karɓa, min atba'ihim, daga mabiyansu, min al-amwali, na kuɗi, wa ma yufridunahu, da abin da suke farlantawa mabiyan, alaihim, akan su, min ad-dara'ib, na abin da suke dora musu, bismil kana'isi, da sunan coci, walbiya, in Yahudi ne da sunan wajen ibadarsu, wa gairi zalika, da wani wannan, mimma yuhimuna bihin nasa, cikin abin da suke ɗimautar da mutane cewa annahu min shari'i, abin da suke bayarwa yana cikin shari'a, wa taqarrubi ila Allah, sannan kusanci ne zuwa ga Allah. Wa hum, alhali su ɗin nan, yaknizunahu li anfusihim, kansu suke taskacewa. Ku duba ku gani yau a ƙasan nan, dan Allah mutum nawa ka sani a wancan ɓangaren wanda suka mallaki private jet? Maganan kuɗi ka aje ta, ba ita ake magana ba. Wancan TB Joshua ɗin da ya mutu ko wannan faston, ai kuɗi ne na fitar hankali, sun wuce duk abin da za a faɗa maka na kuɗi, to ya wuce hankalinka. Amma mu mota za ka siya, uzurinka 90% a harkar da'awa za ta mutu, amma wani bakin ciki yake, don me za a ganka a mota mai ke? Shi kenan yanzu malamai sun lalace. Bai fa baka ba fa. Eh, ku je ku kalla ku gani, gidajenmu ba su da bambanci da gidajen 'yan siyasa wajen bukatun da ake kawo mana. Kai, in mutane suna da adalci da za su yi makansu adalci, yadda suke zuwa gidajenmu da bukatu, ai su ya kamata su tashi su yi fighting, su ce abin da ake rabawa daga gwamnatin tarayya, mu part of ne na abin da muke sauke gwamnati nauyi, ya kamata a ce ana turowa don a taimake su. Gwamnati baka da tabbas ta kawo, babu wani alhajin birni da ya kawo. Amma duk wanda yake rayuwa a wani yanki, in yana malamin addini, musamman in ya shahara.
Zaka ga zuwa gidan shi da ake da buƙata, idan akwai ciyaman na local government ko ɗan majalisa na jiha ko ɗan majalisa na tarayya ko sanata, zuwan da ake gidan malamin ya fi zuwan da ake gidan ɗan siyasa, saboda suna ganin ko ba komai shi malami ko babu zai faɗa masa ƙaulin ma'arufin wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza. Amma tare da haka ba su baka ba, ba su kawo maka ba, sun zo su karɓi naka, amma kuma tare da haka wani baƙin ciki yake ganka cikin rayuwa mai kyau, yana baƙin ciki ya ganka da mota mai kyau, yana baƙin ciki ya ga kayan gida mai kyau, yana shikenan da wannan ne zai maka hukunci ce to tun da kaga wani haka yanzu to wala ba malamin Allah ba ne. Ba ka ake ciki ba? Eh, wala mu ne zaka ga mutum zai iya shekara bai taba ɗaukar ₦100 ya bayar ba dan addini ya ci gaba, sai dai zargi da tuhuma. Ka dai ka duba ka gani masaki limamai da ladanai, in an ɗauke su an ce wane shine limamin kara, nawa ne albashin? In an ɗauki ladani an ce zai dinga kiran sallah, nawa ne albashin? Kuɗi ne mai yawa a Saudi. Gara da kai sauri kai kwana ka ce kama a Saudiya ba. Ka gani? Ka je ka duba ka gani. Wallahi na san masallacin da yanzu a wata wallahi za ka ga ana biyan limami ₦5,000 albashi. An ƙara ku? Na'ibi sai a ce 3,000, ladan kuma 1,500. Akan wannan ne in aka yi rashin sa'a ya makara yanzu nan sai a ce to an kafa kwamiti, dole fa kwamiti fa ta ɗauki mataki akan liman fa, tunda ne akwai mai akwai matsala. Shi yasa kaga masallacin ƙofar gidana duk in za mu yi wani abu, in ma ɗebo ta da zami za sai ce to a koma can. In mun fara karatu sai sanda na ga dama na ce a tsaya yi sallah. Baka da iko ka zo ka zare mana ido ka ce to lokacin sallah ya tsaya, wala baka isa ba. Kuma in ina gida ina ciki, in an kira sallah sai in ce kar a tada sallah sai sanda na fito, wanda ya ga zai jira ya jira, wanda ba zai jira ba ya gaba. Ka gani? Ba zai yiwu ba a gidanka ka yadda ka ga dama, sannan ka zo mana ɗakin Allah ka ce nan ma yadda ka ga dama haka za ka yi. Wala ba zai yiwu ba. Ka gani? Wadda ka shi yasa yanzu in da ce za mu yi wani karatu mu kai dare ko ƙarfe 10 ne lokacin muka ga dama mu yi sallar isha sai mu je can mu fara karatun mu, sai sanda muka ga dama sai mu tsaya mu ce to lokacin za a yi sallar isha. Haka ake. Amma yadda abubuwa suka zo suka zama haka, so da wasu abubuwan ni nake yi da kuɗi na, baka sanya ake yi ba. Ni zan je in neman kuɗi, ba na neman kuɗin a gurin kowa, sai in je in san yadda zan in nemo. Kana zauna a unguwar ka zo kai sallah, sai dai kaga an wa masallacin wani abu, kuma baka ji na nemi taimako ba na ce a kawo. Eh, to kuma ba albashi kake bani ba, baka san yadda nake rayuwa ma, masallacin ma ya ake maintenance ɗinsa baka sani ba. Haka kawai saboda kana ɗan iskan gari kuma ka zo kai kake da dokar ga yadda za a masallacin. Ai renin yayi yawa, ai wala renin yayi yawa. So shine yana ciki. Sai malam ya ce wal yahudu, su Yahuda, ala wajhil khususi, akan keɓantacciyar fuska, hum abadatul mali wa quddamuhu, su dama bautar kuɗi suke yi, kuɗi suke wa hidima. Shi yasa ai kaga Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, wala zaka same su sun fi kowa kwaɗayin rayuwa. Yanzu ana nan wa an yi wani akwati, wai idan an yi girgizar ƙasa, wai da shi akwatin an sa mai wasu abubuwa yanzu, wai da ya ji alaman motsin ƙasa in kana ciki, in ka shiga kawai sai rufe kansa. A ciki akwai abin da zai fara ba da iska da kanshi a ciki, har da gurin abincin da za ka iya ci na kwana 3 kafin a zo kanka a kwakulo ka. Kai ka ji duk mai ake wa wai mutuwa, wai kada a mutu fa. Sun manta cewa a tsarin Allah in yayi sai ka mutum, idan akwatin ta rufe sai a tura karaman da masu bincike ba za ma su iya gano akwai mutum a gurin ba. In iska ce aka sa ta kwana kaza, Allah ya batta sai ta ƙare. In abincin ne ka cinye, mutuwar ce da ake gudu ba za a mutu ba, kuma sai an mutu. Eh, Sayyidina Ali yana faɗa dama, yana cewa lidulil maut, dama an haife ku ne kawai don ku mutu ba. To in an haife ka kana rayuwa, ba abin da za ka kai, kai haƙuri ka jira lokacin ka kawai, shikenan kawai. Dama kaga su kullun tunaninsu yaya za a yi a ci gaba da rayuwa, kar dai a mutu, kar a mutu. Shi yasa Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. Sun ma fa mushrikai, saboda yawaddu ahaduhum la yu'ammaru alf sana, ɗayan su gurin yake ya zai rayu shekara 1000 a duniya. Kullun sai a ce an kirkiro wani abu wanda zai sa ba za ka yi kaza ba. In mota ce, a ce an mata wani abin da in haɗari ya taso wani abu zai bulluko, zai fito ta baya, zai tare kaza, zai kaza, wai dan da kar a mutu. Wallahi kuma sai an mutu. To shine sai malam yake cewa li hada jaa wasfuhum, saboda haka ne sifar su yazo bi sigatul mubalaga, akaluna, masu yawanci, ba wai ci ba kaɗai, samma'una lil kadhibi akaluna lis suhuti, mugun cin haram suke, kuma haram ɗin da ko shubha babu. Haka Yahudu suke. Ku duba ku gani duk yadda suka rikita duniyar nan, suka hana ta zaman lafiya. Eh, kuma da gangan su Ingila suka zo aka zaunar da mutanen nan a gurin nan, aka zo aka creating ɗin matsaloli. Shi yasa kuma ƙasashen da suke manya ne a duniya suna iya fitowa kai tsaye su ce suna goyon bayanta, a daidai lokacin da ɗaya ɓangare na musulmi in rigima ta taso sai ka rasa wata ƙasa ce za ta fito ta ce tana goyon bayan wannan ƙasar, sai dai ta samu goyon baya na Allah kawai. To shine sai malam yake cewa addalla, wanda yake nuni ala tamarrusihim, akan doge wasu, fi dalika, a cikin wannan, wani himakihim fi, da kuma kutsa wasu a cikin haram din. Asimatul ashara tahariful kalimi an mawadi'ihi, juya zancen Allah daga inda bai kamata a juya shi ba. Allah ya faɗa cewa yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna juya zancen Allah daga inda bai kamata a ci ainihin wato sun canza shi ba. Wannan yana daga cikin aikin da ainihin wato Yahudu suke, yuharrifuna alkalim an mawadi'i, suna juya zancen Allah daga inda bai kamata a canza shi ba. Kun ga da aka je miƙati aka dawo ne, bayan abin da Allah ya koro su ya ce afatat ma'una an yu'minu lakum, yanzu kuna tsammanin wa'annan mutanen za su yadda da ku su amince muku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalaman lahi, bayan wasu ɓangare cikin su sun ji an yi magana da Allah, sun ji, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhum ya'lamu, sannan sai su jirkita zancen Allah bayan sun ji kuma suna sana cikin haka. Allah ya ƙara faɗa cewa min alladhina hadu, wa'annan yahudan yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, za su juya zancen Allah daga inda bai kamata su juya shi ba. Wa yaquluna, za su ce maka sami'ina wa asaina, mun ji amma mun saba, ba za mu bi ba. Wasma'a ghayra musma'in, da haka sai su ce za mu saurara amma saurare mara amfani. Wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. Sannan ga kalmar ra'ina da in suke faɗawa annabi da ma'anan kowawa ko rubabbi. Allah madaukakin sarki yace wala annahum qalu sami'na, ina ma a ce da sun ce sami'na wa ata'ana wasma'a wanzurna lakana khairan lahum. Sai ce wa aqwam walakin la'anahum Allah bi kufrihim, Allah ya tsine musu saboda kafircin su, fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai yan kaɗan daga cikin su. Ku duba ku gani fa, duk irin fasaha da balaga da zalaka da ƙwarewar harshe da Allah ya ba annabi, tare da tasdidi, daidaita harshen wajen isar da saƙo daga wajen Allah, da ƙarfafa mala'ika Jibrilu, amma wallahi shekara 10 har annabi ya bar duniya, Yahudu cikin hannu haka mutum 10 ba su musulunta ba. Duk ka je ka karanta wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilayka wa ma unzila ilayhim khashi, sai ya ce maka ka Abdullahi bin Salam wa gairihi, kama Abdul Salam da waninsa, shikenan mutane ne yan tsirarru. To mutanen da annabi bai iya musu ba, kai ne zaka iya musu? Eh, kai ne zaka iya musu? To wannan yana cikin abin da suke. Allah ya ƙara faɗa fa bima naqadihim mithaqahum, saboda warware alƙawari da suke, la'annahum, muka tsine musu albarka, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya busiyarsu ta bushe. Naka sai zama yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, sai su jirkita zancen Allah daga inda bai kamata a jirkita shi ba. Sannan Allah ya ƙara faɗa wa annabi ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lan tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharin lam ya'tum. Allah sai ya ce yuharrifuna al-kalima amma min mawadi'i, Suna jirkita zancen Allah daga inda bai kamata a jirkita shi ba. Ta wannan sifar su ce. As-simatu salis hadiya ashara annahum yashtaruna bi ahdillahi, suna siyar da alƙawarin Allah, wa aymanihim, da rantsuwa su, samanan qalila, da kuɗi yan kaɗan. Qala ta'ala, Allah ya ce: innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, wanda suka siyar da alƙawarin Allah, wa aymanihim, da kuma rantsuwarsu, da samanan qalilan, kuɗi yan kaɗan, ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, Allah ce ba su da rabo a lahira. Nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta saka fil Ash'as bin Qais radiyallahu anhu.